أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا الكريم سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله نجوم الهدى وصحبه رؤوس العدا وجميع المؤمنين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke gabatarwa mai taken kamanceceniyar Alkur'ani. Kamar da muka yi bayani a majalisunmu na farko, shiri ne wanda muka ƙirƙira domin ƙara fahimtar da 'yan uwa makaranta Alkur'ani, musamman yara masu tasowa, manya kau dama ai sun yi gaba, na gaba ya gaba, na baya sai labari. Yawwa, da kuma a samu ta haƙiƙin yanda kamanceceniyar nan da can take. Hakan yakan taimaka ƙwarai da gaske wajen tilawa. In mutum na karatu da ka an zahari kalbin, ba zai ɗauki karatun can ya dawo da shi nan ba, na nan ba zai mai da shi can. Kowace jumla, kowace ainihin aya zai aje ta yanda Allah subhanahu wata'ala ya aje ta, insha Allah tabaraka wata'ala. Kuma haka zai samu nasara a wajen rubutu. Rubutun sha ne zai yi, rubutun satu ne, rubutun takarda ne da ake kira kare takarda, a'a, wasiƙa ce zai rubuta, aya Alƙur'ani ta shigo cikin wasiƙarsa, to zai ba da abin daidai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana muwafaka. Abin da za mu fara da shi yau shine cikin Suratul Baqara inda za mu koma. Suratul Baqara ta zo da karatu da yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Haka ne, akwai wannan ayar a cikin Suratul Baqara. Yatlu alaihim, farkon ayar shine rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Haka ne? To akwai wata ayar mai kama da ita, kwabo da kwabo iri ɗaya ne, sai dai mai baƙi ɗaya ne ya canza su. Wani lokaci idan kana karatu kana tunane-tunane, ko kana cikin ɓacin rai, ko baka cikin yanayi mai kyau, za ka iya ɗaukar na can sura ya dawo nan, na wannan sura ya koma can. Ya na ɗaya sura yake? Wannan sura ita ce Suratul Jumu'a, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، معناه وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. To kai da kanka zaka gane da bambanci tsakanin na Bakara da na Suratul Jumu'a. Yatlu alaihim ayatihi, hi wannan lamirin hakurin nan shine bambanta karatun da ya gabata na Suratul Baqara. Yatlu alaihim ayatika, Suratul Baqara abinda ta zo da shi kenan, ayatika, wannan kuma ayati. Amma daga ba wannan kafin din da wannan hakurin ba, duka abinda na faɗi na Bakara da na Juma'a duka ɗaya ne. Allah ya sanya an fahimta, Allah ya mana muwafaka. Sai kuma kamanceceniyar Alƙur'ani ta ɓangaren ma'arifa da na kira, ma'ana alif da lam da rashinsa. Kamar ya kenan? Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Suratul Baqara, wa ya Bismillahir Rahmanir Rahim, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq, bighayri al-haqq, al-haqq wannan lam alif din, a afwan, wannan alifun ɗin nan da lamun ɗin nan shine ma'arifas. Bighayri al-haqq, bighayri al-haqq, Baqara kenan. Amma akasin wannan ya zo a wata sura ta daban. Wata sura kenan? Ita ce Suratu Ali Imran. Ali Imran sai ta yi wurgi da wannan ma'arifas, ta mai da alhaƙu munakkari, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya karatun yake? Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri haqq, bighayri haqqin, a madadin bighairi alhaqqi, bighairi alhaqqi. Kuma an ƙi yin a tanwini akan ƙafun saboda me?
Saboda wannan ma'arifas bi ghairil haqq ba za ta yi ga alif da lam ba kuma a ce bi ghairil haqqin, ba zai yi. Tun daga alif da lam ya saukar da kai daga tsarin faɗuwa. Bi ghairil haqqi, da abin da kaga yayi tanwini, wasulla biyu, wasulla biyu ƙasa, wasulla biyu sama, to lallai ko rufa'a biyu, ka sani bai da ma'arifa ne. Kaga shi na Ali Imran da yake bai da ma'arifa, sai ya zo munawwani mai tanwini ko bi ghairi haqqin. Da fatan ana fahimta, yan uwa, haka ne? To yanzu kuma sai kamanceceniyar Alƙur'ani ta ɓangaren ifradi da jam'i. Ka ji karatu iri ɗaya, amma a cikin karatun an kawo wata kalma a nan jam'i ce, amma a wancan zubin karatun na wancan sura a mufradi ne. Nan an kawo shi jam'i, can kuma an kawo shi mufradi, ko kuma nan an kawo shi mufradi kamar yadda Bakara ta fara da mufradi, ta fara da ifradi, haka ne? Ali Imran kuma ta kawo jam'i. Karatun kwabo da kwabo iri ɗaya ne, sai dai nan a Bakara ifradi za ka yi, ba jam'i ba ne, abu ɗaya za ka faɗi. A cikin Ali Imran kuma za ka faɗi dandazo ne, jam'i, jam'ul mu'annathi salim suke kiransa ko. Kamar ya karatun zai kasance kenan? Faɗin Maula subhanahu wata'ala, Bismillahir rahmanir rahim, wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda, illa ayyaman ma'dudatan, ma'dudatan. Wannan shine ifradi, ma'dudatan. Haka Bakara ta zo da shi, wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda, ma'duda, haka ne? Amma ita Ali Imran sai ta zo da jam'i a madadin ifradi. Ya take cewa? Bismillahir rahmanir rahim. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. Haka ne? Ma'dudat, akwai jan alif a gaban dalu, kuma wannan ma'adudat din za ka sa alif ɗin ne sama sama, shi ake kira alif ja da a Hausance. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudatan, Baqara ko? Illa ayyaman ma'duda, Baqara kenan, ba ma'dudat ba, ma'duda, ma'ana ma'dudatan shine ifradi. Ana fahimta ko? Qul attakhadhtum 'inda Allahi, abin da ya zo gaba kenan. Ali Imran kuma illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Sadaqallahu alazim. Jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan halka. Da fatan za a yi subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin a ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora gare ku kai tsaye. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum